To shi gwamnan, shi shugaban ƙasar Nijar, shi Janar Tchiani, ya kira su ne gaba ɗaya. Yasa aka yi kwamiti, aka kuma sanar da 'yan ƙasa duk wanda yake da wani ƙorafi akan wata ƙungiya irin wannan ya zo ya ba da bayani cikakke. Za a ɓoye a identity ɗin shi, ba za a faɗi kowa shi ba, amma bayanin da ya faɗa, in gwamnati ta gamsu, za ta ɗauki bayanin ta bincike akan wannan ƙungiyar. Jiya nake gani sun gama bincike gaba ɗaya, sun tantance ƙungiyoyin da suke ganin ba su da wannan alaƙan da 'yan ta'addancin da Faransan da sauransu da sauransu, sun ci gaba. To kaga irin wannan tantancewan yana da muhimmanci a kai, domin shi yanzu a ƙasar shi zaman lafiyan da aka samu a Nijar daga lokacin da suka kori Faransa, an same shi a Najeriya? Ba mu same shi ba. Ko jiya shugaban ƙasa zai tafiya ma dole ya bari. Ba kuma ya bari dan Allah ba ne, domin Bahaushe ya ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Yawwa, ai da ya yi shirin zai tafiya shi, ba ruwan shi. An sace 'yan matan Birnin Kebbi, ba ruwan shi. An kashe waɗanda aka kashe, ba ruwan shi. An kashe mutane a Kware a Sokoto, ba ruwan shi. An kashe mutane a Sabon Birni a Sokoto, ba ruwan shi. Mashegu, duk zai tafi abin shi. To sai jiya na Kwara ya zo. Ƙauyukan da aka kai hari a Kwara, ƙauyuka da dama an kai hari, an sace mutane, an yi kaza, an dole dai tafiyar bata yiwu ba. Dama to yana mutum yana tafiya yana girgidi, balle kuma ga wannan alhaki na jinanan bayan Allah, tunda shine shugaba, ko an so ko an ƙi, wallahi a matsayin shi na shugaba wajibi wannan alhakin yana kan shi. Shi yanzu shugaban Nijar da yake wannan tantancewan ba fa yayi wai don wani abu ne a malam da saboda ya san a ƙasar shi ya ga abubuwa da yawa, ya kuma zo ƙasan nan shi ya jagoranci Joint Multinational Task Force, shi ya jagoranci na ɓangaren Nijar, suka shiga suka ringa yaƙi a wurare har suka kai Malam Fatori. Da suka kai Malam Fatori, suka anshi wurin kilomita fiye da 200 a hannunsu, ba su koya ba, a miƙe kilomita 200. Ka kilomita 200 ya kai daga nan zuwa Kano ko ya wuce ma. Suka ansa, suka ce a zo gwamnatin ma Najeriya ta ansa, su sun gama nasu. A Najeriya suka kwatan ma Najeriya ƙasarta daga hannun 'yan ta'addan Najeriya. Amma kuma shine zaka ga wasu a gurinsu ana ganin shugaban ƙasar Nijar tamkar bai da wani kima idanmu. An ce an kore shi daga ECOWAS ko? Idan aka ce an kore shi, sai suka kafa tasu, bai fi musu alheri ba? Korar Faransan da suka yi wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai jaridar da take fitowa a Faransa, Le Monde, a ciki take cewa babu asarar da Faransa ta taɓa yi a 'yan shekarun nan irin barinta Nijar, Mali, Burkina Faso. Malamu sun yi asarar kuɗi a Najeriya, kuɗin Najeriya ya kai tiriliyan kusan 7 da wani abu. A cikin shekara 3 kenan ko? Ba ma ƙarasa 3 ba. Sun yi asarar tiriliyan 7 da wani abu. Saboda su saci itatuwa a Nijar. A nan za zo su kari itatuwa wannan, su madibiya, su wane ne, su wane ne, su je siyo takardu, siyo kuɗi, su kawo ma Nijar su siyar musu. Su ɗibi uranium ɗinsu uncountable, unaccounted, ɗiba kawai za su je su abin da suka dama. Yanzu da ya kore su, ko da ba su sai da uranium ɗin ba, ba dai uranium ɗin na nan ba? Kuma ai uranium ɗin, tunda Allah ya je sha ƙasa, yana nan dai. Za kuma a cira, zai kuma amfani ƙasar. Ita wannan jaridar Le Monde da take cewa nan gaba kaɗan suna tsammanin, ba ma suna tsammani ba, masu bayanansu na leƙen asiri na ƙasa suka ce nan gaba kaɗan Nijar za ta zamanto ita ce the fastest growing country in Africa. Ita ce ƙasa wadda take da saurin ci gaba a Afirka. Bari dai su gama zama da kafafunsu tukuna, haka suka ce. Yanzu bai taimaki ƙasarsa ba? To mu yanzu an bari muna kallo wannan kisan ana ta yi, mutane na ganin nesa ne, to yanzu da ya zo ƙofar gida, ya zo Kano. Daga Ɗanja zuwa Tsiga minti nawa? A mashin ana zuwa ko ba zuwa? Ya zo nan, ya zo gefen Kano, ya je nan, ya je nan, amma mutane wai duk da haka ba za a yi magana ba.